In za a sayan ma, akwai wata hikima daga suko 'yan awon shadda sun haƙware wani shari wanda ba sun yi 'yan awon abinci shari. Don wata irin abin nan ne, wannan ƙyallen da teloli ka amfani da shi in za su auna wayan mutum ko kunkurun mutum, mi suna ne? Tape line. To wanda ya ƙware ga cin amana wurin sai da yadi, billahi lazi in farfesan jami'a ya kahin ka kula ya auna yadi 20, amma 15 ne da ya yaɓar da su tsakanin yatsu ne. Haka ne zaka kikir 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 kamar shi yayi yadin, saboda ya ƙware da cin amana bayan Allah. Yau da gobe ta yi halinta. Allah ka tsare mu da ƙwarewa ga shari. Kuma suna nan da su ne sun ka cika shaguna da zama bakin titi ga Alhaji, yadin da ya akwai yadin ko akwai original, kai ne original shi an mami. Allah ka tsare mu da mayaudara. To shi yasa Allah ta'ala ya game su ya faɗe su da masu tauye mudu da masu tauye sikeli. Kuma wannan ya haɗa hadda 'yan sai da fetur, da 'yan sai da gas, da 'yan sai da kalanzir, da 'yan sai da man gyaɗa, da 'yan sai da manja, da 'yan man shanu, da zuma cikin kwalabe, da 'yan galuluwa. Duk wanda ya tauye mu wani haƙƙi wajen mu'amala, ranar alƙiyama sai Allah ya jewa shi azabar wailun. Kuma tsakaninmu da Allah mu diba mu ga wadda ga mu'amala ka yawo cikin mu'amalar mu ta yau, akwai wannan zalunci, akwai wannan cuta, birane da ƙauyuka, maza da mata. Sai wanda Allah ya wa babban imani zaka samu yana kwatanta adalci. Allah ka shiryar da al'ummu su ba wannan ha'inci. Da wannan muna kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi 'yan kasuwa a kowane ɓangare, Allah ya wa mutum muwafaka yana saye da sayarwa, to ya dibi girman Allah, ya ji tsoron Allah, ya yi gaskiya, ya yi amana, ya ba da haƙoƙa zuwa ga masu su don gudun faɗawa cikin wannan azaba ta wailu. Allah ya ba da ikon gyarawa da tsayawa akan daidai. Allah ya faɗa a cikin wata aya ta Alƙur'ani cikin Suratul Juma'a, saye da sayarwa, kasuwanci, mutum ya waye gari ya zabura ya te zuwa kasuwanci, ibada ce, kuma hanya ce ta biɗa abinci, hanya ce ta biɗa kuɗi, hanya ce ta biɗa arziki. Kuma Allah ya halatta, amma ya hana yadda za ka ƙwato kayan wasu ka ƙara ga naka ta hanyar zalunci, shine yin riba. Riba ta ba da rance ko riba ta ba ta ansowa, ribal qabdu ko riban nasi'a, duk an hana musulmi irin wannan mu'amaloli na riba. Shine Allah ya faɗa a cikin Suratul Juma'a yana cewa wa ahallallahu al-bai'a.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Wa ahallallahu, Allah ya halatta saye da sayarwa, kasuwanci ga bayan Allah musulmi maza da mata a cikin musulunci halal ne. Wa harramar riba, amma kuma Allah ya haramta cin dukiya ta hanyar riba. Mutum ya ranci miliyan 1 gare ka, wata 6 zai kawo, ka ce in zai dawo da miliyan 1 ya haɗo da 100,000 don kuɗin sun yi kwana. Kwanakin da sun kai can ga wancan ɗan rance, to sai sun yi rakiya su taho da naira 100,000 saboda amfanin da an kai da su. To wannan 100,000 riba ce. Da irin bala'in ga da aka wa 'yan uwan civil servants, a kawo buhuwan shinkawa, 'yan kuɗi hannu ne 50,000, in sai an biya albashi wata biyu 60,000. To wannan 10,000 da an ƙara mai ke hajiya da hauru biyu suna walƙiya kina ba talakawan ma'aikata bashi. Da wannan ƙari na riba, waɗannan haƙoran za su ƙone a cikin wani ranar alƙiyama. Dubun nan 10 da kika ƙara a kan a biya rabi wani wata, a biya rabi wani wata, ki ƙara musu 10, kuɗi hannu 50,000, to wannan 10,000 riba ce. Sannan abin da ya shahi mu'amalar musaya ta abinci, kana da shinkawa ya kukuma, wanga yana da shinkawa ya Maradun, sai ka ce to kana son ku yi musaya. To sai a diba a gani da ya kukuma da ya Maradun wacce ta yi kyau. A ɗauka ya kukuma ta yi kyau, sai ka ce to kai mai ‘yan Maradun za ka ban tiya 3, ni ko zan baka tiya 2 tunda tauta yi kyau. To wannan tiya 2 da ka bashi, Maimakon ya baka tiya biyu ku yi musaya, gudan nan da aka ƙaro ma ka ƙara sun ka zama nawa? To wannan tiya haramun ce, riba ce. Hakanan nau'o'in ruwa da bankuna suke zubawa ga macata waɗanda ke cin basussuka. Duk wannan ruwan a baka miliyan 5, amma in za ka biya cikin wata 10 za a ɗora ma su zan miliyan 6. Wannan 1 miliyan ruwa ne na banki, za a daddatsa su cikin biyan za ka yi duk wata, ana cire wani abu daga bashin cikin salary ɗinka, kuma ana cire wani abu daga wannan ruwa na banki. To waɗannan ruwan da an ka ciccira naka an ka aje ma banki, to riba ce. Allah ta'ala zai ƙona 'yan banki da masu wannan ɗabi'a ranar alƙiyama duk kyawawa maɗaukaka, kamar yadda ya faɗa a cikin wata aya ta Alƙur'ani mai girma, domin kowannenmu ya fahimta, ya gane, ya sani waɗanga sunaye da an ka faɗa a cikin basmala ba su kaɗai ba ne. Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah mai girma da suna Allah, Ar-Rahman mai girma da suna Ar-Rahman, mai baiwa, mai kyauta, mai jinƙai, mai ni'ima ga kowa da kowa, babu bambanci tsakanin halittu. Ar-Rahim mai suna Allah Ar-Rahim, mai rahama, mai tausayi, mai jinƙai, da ya keɓe su don yin rahama da jinƙai ga bayi ne mummunai musulmi masu takawa da tsoron Allah ranar alkiyama. Allah ya faɗa a wata aya yana cewa walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce walillahi al-asma'ul husna, kuma sunaye mafi kyawu masu daraja maɗaukaka sun tabbata akwai su lillahi ga Allah wahdahu la sharika lahu, ba abokin gwamawa tare da shi. Fada'uhu biha, ku bauta mashi da waɗannan sunayen, ku roƙe shi, ku yi addu'a da waɗannan sunaye zuwa ga Allah. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku bar waɗanda suke ƙetarewar iyakokin Allah a cikin sunayensa, da sannu za a sakanka musu da irin abin da sun ka kasance sun ka zamo suna aikatawa na ayyukan da shari'a ba ta yarda da su ba, ba ta ba da izini ga yinsu ba. To shine nan Allah yake waɗa a basmala ce bismillah taqdiruhu alal ifradi, ina farawa da sunan Allah ya girmama ya ɗaukaka, mai suna Allah, mai suna Ar-Rahman, mai suna Ar-Rahim. Ɓangare na biyu ala taqdiri bil jam'i, akan kaddarawa bisa ga jam'i sai a ce bismillah, muna farawa da ambaton sunan Allah ya girmama ya ɗaukaka, shine Ar-Rahman kuma shine Ar-Rahim. To ko yaya al'amari shike, muna addu'a Allah ya ɗora mu akan daidai. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya soma aya ta farko yana cewa
ويل للمطففين.
Wailun, wannan kalma tana da ma'anoni da yawa a cikin fassara Alƙur'ani, tafsiri, amma manyan hanyoyin fassara wannan kalma guda uku ne. Na farko, wailun, bone. Na biyu, wailun kalimatu azabin, kalmar azaba, ba a ma san wace irin bala'i ce ko azabar ba, Allah dai ya haɗi sunanta, ya ce sunan azabar ya ƙumshi wannan, shine wailu. Na uku, wadin fi jahannama, wani dausayi ne, wani gebe ne, wani tafki ne, wani irin gulbi ne da aka tanada na azabobi da bala'o'i da musibbu da an ka kumsa ciki. Duka kowace kalma ka ɗauka, ko ba ne, ko kalmar azaba, ko dausayi na azaba da musiba a cikin tsakiyar wutar jahannama, Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce ya tabbatar da samar da su lil mutaffifin, Ga waɗanda suke tauyewar haƙoƙa a wajen mu'amala. Ma'auna ne masu auna abinci wajen sayarwa, irin su gero, irin su masara, irin su dawa, irin su maiwa, irin su malle, shinkawa ce, acca ce, wake ne, garin kwaki ne, gishiri ne, suga ne, dukkan wani abu wanda an kawa ƙa'ida yana da ma'auni da za a aunawa, kuɗin wannan kaza, kuɗin wannan kaza, kuɗin wannan kaza. To duk masu wata baƙar ɗabi'a wurin tauye haƙoƙin mutane wajen wannan mu'amala, to Allah ya yaƙe su da sanar da su cewa makomarsu gobe alƙiyama cikin wannan azaba, cikin wannan bane, cikin wannan azaba, cikin wannan rahi da a tsakiyar wutar jahannama, can Allah zai sa a tabbatar da zaman su a cikinsu. Ya ku bayin Allah, akwai bala'i da haɗari ga masu wannan al'amari ko babu? Allah ka tsare mu daga tauye haƙoƙin al'umma. Sai Allah ya yi bayanin waɗanda ake nuhi da almudaffifi ne, masu tauyewar haƙoƙa, domin a san su, kada mu yadda mu siffatu da siffofinsu mu waɗa cikin wannan bala'i. Sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce wailun, bone, kalimatu azabin, kalmar azaba, aw wadin fi jahannama, ko wani dausayi ko wani rami ne a cikin wutar jahannama. Almaqasudu biha, abin nihi da faɗan wannan suna mai azabobi daban-daban, addu'a'u, addu'a ce ake yi, man yuzkaru ba'd, wanda duk za a ambata bayan abin da ya bijiru na wailun, sun tabbata lil mudaffifin, ga masu tauyewar haƙoƙa a wajen mu'amala. Allah ya zo da bayanin halayensu, yana faɗa yana cewa a cikin ayar da ta tafe: allazina, su ne waɗannan da idhaktalu, idan suka auno abin au daga waɗansu bayin Allah da za su sau kaya daga wurinsu ko su yi mu'amalan musaya daga wurinsu, lokacin duk da za su yi wannan mu'amala ta aunowar abin awo, ai wazanu minhu, suka yi abin awo suka auno daga waɗansu daga cikin mutane, alan nasi, ai suka auno abin aunawa daga waɗansu mutane da an ka auno kayansu. Allah ya ce to wannan yanayi yastawfun, suna cikawar ma'auni, suna cikawar sikeli. Menene makasudin wannan? Masu wannan ɗabi'a 'yan kasuwa da Allah ya aje ga irin waɗannan ma'amaloli na aune-aune, mu duba mu gani a kasuwanninmu na ƙauyuka da kasuwanninmu na waɗansu garuruwa da kasuwanninmu na manyan birane, suna da wani wuri inda suke taruwa su waɗanda sun ka share da irin wannan ɗabi'a. Ana ce ma wannan wuri a kowace kasuwa ma'auna, saboda siffar ɗabi'a su au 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 au, komai taho sai a ce ɗauko ma'auni a auna. Suna yi haka nan jama'a ko ba su? To ɗabi'a su in za su auna kayan mutane, ƙauyawa 'yan uwanmu sun zo da ƙullin wake ko ƙullin dawa ko ƙullin masara, yana so ya sayar, in ya sayar ya yi lalura, ya sai abubuwa ya tai da su gida. To da zuwa ana hige jikat sai a ce bari a auna. Suna da wata ƙwarewa ta shari da cin amana da yaudara da ha'inci, abin ya zama jiki gare su kamar 'yan dabo. Sai a ce to bismillah riƙa, in sun ka lankwashe wanga hannun wanda ka sankatawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kyar daga an ce tiya 13 ne alaji. Amma in an ta can gehi an ka auna tiya 16 ce, sun canye nawa? Sun yi zalunci ko ba su yi ba? To duk wanda ka irin wannan yaudara a wajen mu'amala, Allah ya yi mai tanadin shiga azabar wailu. Bane ya tabbata gare su. Akwai alheri ga haka ko akwai bala'i? Ya wajaba masu irin wannan su tuban ma Allah, su rinka adalci, su auna komi bisa ga ka'ida. Allah ya wadata su da ganewa su yi abin da ya kamata. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayanin halayensu, aya ta gaba yana cewa:
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Wa idza kaluhum, kuma idan za su auna musu su mutane in sun zo saye, yayin da za su aunawar abin aunawar, ai kalu lahum, za su auna a gare su, aw wazanuhum, ko suka yi awo gare su, ai wazinu lahum, suka auna musu, yukhsirun, suna tauyewa mudu. Idan su za su sawo ga ƙauyawa, sai su cika ma'auni har su yi oba don su yi cin amana, su ƙaro cikin abin da an abu. Wannan shine mahallu shahidi na laihi na tauye haƙƙi. Amma in su lokacin da za su aunar, to su kuma nan gehen suna tauye ma'auni don kar su cika zuwa ga masu sayi. In za ka buɗe jikarka su auna ma tiya 5, to bisa ga ƙwarewar da sun kai ta cin amana da ka'inci da sharri da yau da kullum an daɗe ana yi, to in ka ce auna ma tiya 5, to za su yi dubara, su yi shari, abinda za su ƙulla ma tiya 4. An ɓatar da nawa? Tiya guda ta ɓace, kuma ka biya kuɗin tiya 5, alhali huɗu ka ɗauka zuwa gidanka. Wannan guda ci amana ko ba ci amana ba? To duk mai yin haka, Allah ya alƙawali wurin zama ne gobe alƙiyama wailun. Allah ta'ala ka tsare mu daga faɗawa wannan. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Ala, ashe su waɗannan da an ka bayyana halayensu wajen mu'amalar saye da sayarwa ko wajen aune da sikeli, ba su da zato da suke da shi na yaƙini. Ula'ika, su waɗancan, annahum, lalle cewa su, mabu'usun, waɗanda za a tayawa ne a tsayar da su gaban Allah ranar alkiyama a ƙwatan makowa haƙi da gare su. Cikin wannan akwai gargaɗi da tsoratarwa kenan duk mai tauye haƙoƙin mutane, musamman wajen wannan mu'amala ta saye da sayarwa, awo, to ya ji tsoron Allah ya ba da haƙoƙi ga masu su kamar yadda dokokin kasuwanci sun ka nuna. Domin Allah ya nuna irin waɗanga mu'amaloli duk suna cikin kasuwanci, jama'a, ko ba su ciki? To sannan ɓangare na biyu, masu amfani da sikeli, kamar masu awon sayan shadda da awon yadi da nau'o'in ababen aunawa. A zo sai a ce ma wannan yadi awo 60 ne.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ɗaukacin ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddari mu da ganin wannan lokaci, kuma ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato Gida 100, kan titin Bypass, babban birnin jihar Zamfara, Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane lokaci irin wannan a cikin watan Ramadan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ma'anar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fahimtar da mu. A daidai maraicen wannan yini na ranar Alhamis, 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 5 ga watan March, wato watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2026. Allah ya sa mu dace. A cikin darussanmu da suka gabata, mun kawo ƙarshen Suratul Infiɗar. Muna so mu shiga sura da ke bi mata, sai lokaci ya yi halinsa. Don haka yanzu za mu soma da karatu a cikin surar da ke tafe, wadda take bi ma waccan sura ta Al'infiɗar. Wannan sura kuma ita ce Suratul Muɗaffifin, sura masu tauyewar haƙoƙi. Kamar yadda za mu gani a cikin surar, za a bayyana mana hukuncin da Ubangiji Ta'ala ya zartas ga waɗanda suke tauye haƙoƙi, suna zalunci, suna ha'inci, suna yaudara a wuraren mu'amaloli da 'yan uwansu a wajen abubuwan awo ko abubuwa na sikeli ko duk wani abu wanda ya wajaba a cika ma abokin kasuwanci ko abokin hulɗa, ba a cika mai ba, an ka tauye mai wani haƙƙi. To dukkansu suna cikin almuɗaffifin, masu tauyewar haƙoƙa. Ita wannan sura, Suratul Muɗaffifin, makiyatun aw madaniyatun, ta Makka ce ko ta Madina ce? Bi ma'ana akwai saɓani tsakanin malamai, wasu na cewa sura ta sauka ga manzon rahama yana Makka qabla hijira, kafin a yi hijira. Wasu malamai na cewa a'a, madaniyatun, ita wannan sura ta Madina ce, ta sauka ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana Madina, ba'da hijira, bayan an yi hijira. Wa hiya 36 aya, kuma tana da ayoyi 36. Wa maudu'i har ra'isi, babban jigo wanda wannan sura take koyarwa ga al'ummar musulmi, huwa bayanu innamal jazaa'a bi naw'il amal, shine tana bayyana wa lalle ne yadda al'amari yake, sakamako yana samuwa ne bi nau'il amali, da irin nau'in aikin da kowa ya yi. Wa annahu, kuma lalle ne cewa shi, la farqa, ba wani bambanci, bainal ibadati wal mu'amalati, tsakanin ibadodi da kuma mu'amaloli. Yadda Ubangiji Ta'ala ya yi umarni a yi ibadodi don Allah, zuwa ga Allah, To haka ya yi umarni a yi mu'amaloli don Allah zuwa ga Allah, kada a cutar da kowa a cikin mu'amala. Wa kulliha, dukkaninsu gaba ɗaya, tajri bi hukumin lahi fiha, tana gudana ne da hukuncin Allah a cikinsu. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi idan ya inganta: amilin nasa bi misli ma tuhibbu an yu'amiluka. Ka yi ma mutane mu'amala da kwatankwacin irin abin da kake so su yi maka mu'amala da shi. Kana son a yi ma adalci, to kai ma ka yi adalci. Kana son a cika ma haƙƙinka, to kai ma ka cika ma kowa haƙƙinsa. Kana son a yi ma gaskiya, to kai ma ka yi gaskiya. Kana son a yi amana da kai, to kai ma ka yi amana da kowa. Bada'at sura, sura ta fara da bayani bi i'lanil harbi alal mudaffifin, da koyarwa da sanarwa ya ɗaura yaƙi alal mudaffifin akan masu tauyewar haƙoƙi, wa tahdidihim, da tsoratar da su, bil jaza'il adil, da sakamako na adalci wanda za a yi musu inda alba'asi, a wajen tayar da matattu ranar alƙiyama, wal hisabi, da kuma hisabi, shine bincike. Ba wannan ɗaya ba, kama ta haddasa anil fujari, kuma kamar yadda sura ta yi bayani akan halayen bayi fajirai masu tsaurin kai, fi shiddatin, a cikin tsanani, wa rada'in, da horo, wa zajin, da tsawa, wa tahdidin, da gargaɗi, bil waili, da azaba ta wailu, shine azaba ta bani, wal halaki, da halaka, wa taswirin, da kamantawa, li jazaihim, ga irin sakamakon da za a yi musu, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa kama bayyanat, kuma kamar yadda sura ta bayyana, na'imul abrari, ni'imomi da Allah zai ba bayi masu da'a masu biyayya, wa rif'ati maqamihim, da ɗaukakan muƙamansu, wa nadirati, da albishir na farin huska, da annashawa allati tafidu ala wujuhihim, waɗanda za su zubu akan huskokinsu, wa rahiqul ladhi yashrabun, da kuma ni'imar da Allah ta'ala zai bayar ta rahiqu, wani nau'in abin shayarwa ne daga cikin ababen shayarwa na gidan aljanna, allazi yashrabuna, wannan da za su rinka shan sa, wahum alal ara'iki yanzurun, alhali suna kan karagogi, karaga karaga. Ranar alkiyama gidajen aljanna, yan aljanna bayan Allah mummune masu da'a, kowannen su yana kan karaga karaga. To za a rinka kawo musu wannan abin sha mai daɗi a gidan aljanna suna sha. Allah ta'ala ka sanya mu daga cikin masu wannan abu. Wa kama wasafat, kuma kamar yadda sura ta siffanta, ma kana al-abraru yalqunahu, irin abin da bayin Allah mummunai masu biyayya ga dokokin Allah suke haɗuwa da shi, min istihza'il fujari, na daga dangogin izgili na fajiran bayi, kwanɗararrun bayi waɗanda sun ka bijire ma Allah da dokokin Allah, to suna yawaita izgilula da ta'annutauta da walakantota ga bayan Allah musulmi don su tozarta su. To sura ta zo da bayanai da za a bayyana muna yadda bayan Allah na gari ke haɗuwa da nau'o'in istihza'i da nau'o'in izgili da ta'annuti daga miyagun bayi waɗanda ba su da imani, wa sukhriyatihim, da izgilinsu, wa su'i adabihim, da mummunan ladabinsu, fi dari duniya, a cikin gidan duniya. Thumma yuqabilu zalika bima laqiyahu almu'minun, sannan za a huskantar da irin wannan abin ta'annutin da izgili, bima laqiyahu almu'minun, dangane da abin da mummunai bayan Allah sun ka gamu da shi, mina takarim, na girmamawa da darajantawa, wa ma laqiyahu almujrimuna, da abin da masu wa Allah laihuka daban-daban bijirarrun bayi za su haɗu da shi, min azabil jahimi, na daga azabar wuta, fi yawmiddini, a ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya soma da bayani daga farkon sura, yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim.
Da sunan Allah ya girmama ya ɗaukaka, yana da sunaye. Gidajen uwayensu na kamar ƙasar kakanninsu ta. Nigeria is our country. Nobody will lead us in the country. Haka ne ko ba haka ba? Su tsaya can wurin talalabiya da kankara, in Allah so kashe su ya sa kankara da Katarina, su ban mu muko da matsala da bandits da Lakurawa da Boko Haramu da sauran talauci haramun, yunwa haramun, komi haramun. Allah ka kauda haramomi. Ba sai kowa ya wadata ba, duk mu zauna lahiya. To daga cikin abin da shari'a take so ta tabbata shine a yi ma kowa adalci. Kasuwanci wata jami'a ce, kowa da kowa yana da alaƙa da kasuwanci. To in ya zan babu adalci, babu tabbatar da gaskiya, babu tsayar da haƙƙi, to shari'a gaba ɗai ta ruguje, ta zubi, saboda kowa yana da hulɗa da kasuwa. Shugaban ƙasa ana yi mai sayayya kasuwa, gwamnoni ana yi musu sayayya kasuwa, ministoci ana yi musu sayayya kasuwa, sanatoci ana yi musu sayayya kasuwa, 'yan majalisar tarayya ana musu sayayya kasuwa, manyan ma'aikata da ƙananan ma'aikata duk ana musu sayayya kasuwa, limamman musulunci, malaman addinin musulunci, kowa ana mai sayayya kasuwa, fasto fasto na addinin Kirista, kowa da tsane ne ga waya, ana mai sayayya kasuwa. Kaga kasuwa ita ce mahaɗa. To nan ne Allah yake ba da bayani a tabbatar da adalci, a ba kowa haƙƙi ne, babu zalunci, babu ha'inci, babu cin amana, babu yaudara, sai kowa ya ci halal, ya sha halal, ya yi ibada, sai Allah ya karɓa domin yana da tsarki. Domin hadisi ya tabbata, inna Allah ta'ala tayyibun, lalle ne Allah ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, mai tsarki ne, la ya qabalu illa tayyiban, bai karɓa sai abu mai tsarki. To wanda duk ya zo in kayi umra 100, amma da kayan zalunci, da kayan yaudara, da tauye haƙoƙin talakawa, da tauye haƙoƙin kowa da kowa, ka gangama ka biya umra, kana cewa labbaika Allahumma, Allah yana cewa la labbaika. Ƙyallayen ɗaya na ku sargawa, ku yo bidiyo ku dawo, amma ba wani fa'ida cikin umra. To kai sikiri na gani mutum nawa ya haɗa kuɗi na halal zallarsu ya biya umra, zuwa ne wahala ta ta halaɗi ne ta, ya ɗauke haƙƙin uwaye ne 100%, ya ɗauke haƙƙin iyali ne 100%, ‘ya'ya ne, ‘yan uwa ne, maƙwabta ne, ‘yan uwa ne musulmi, addini ne, duk ya yi abin da ya kamata, ga extra money halal, ya biya umra, ya taka ya ta yi ibada, babu kwabon haram ciki, ba haƙƙin wani ciki, ba tauye haƙƙin wani ga kasuwanci ko ga mu'amala ta jagoranci. Sai an yi sikiri ne a samu waɗanda adda tsarki ga wannan layi. Allah ka samu cikin masu tsarki. Shi yasa gane mu kullum ana ta mura, mu muna tsugunne muna ta wassara wanga littafi mai girma Alƙur'ani. Ko gobe duk wanda ka ban umra ina cewa kawo kaya. Allah ya wadata mu da halal. Amma ko an yi bayani ba kowa gane abu sai waɗanda Allah ya nufa su gane. Allahumma ja'alna minhu. Don haka muna kira ga al'ummar musulmi, kowa da kowa a ji tsoron Allah, a yi ma kowa adalci, a ba kowa haƙƙinsa, musamman bayan Allah 'yan kasuwa da Allah yawa tanadin azaba da wailun ranar alkiyama. Ya Allah ka amintar da mu da sauran musulmi daga waɗawa wailu. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ليوم عظيم.
Ala ya zunnu, shin su waɗanda ke irin waɗannan halaye na cin amanoni da tawaiwar haƙoƙi a wajen mu'amaloli, annahum, lalle cewa su ba sa zato ne yaƙini da sakankancewa, annahum, lalle cewa su mab'asun, mab'asuna, waɗanda za a tayar ne a tsayar da su gaban Allah ranar alkiyama. Wani lokaci ne za a yi musu wannan yanayi na tsayuwa gaban Allah? Ubangiji ta'ala ya fassara ce liyaumin azim, ga wani yini wanda ababba mai girma. Wane yini ne wannan? Wa huwa yawmul qiyama, shine ranar tsayuwa alqiyama. Fa yus'aluna, don haka za a yi musu tambayoyi an a'malihim, daga dukkanin ayyukansu. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana abin da zai gudana wannan rana, yana cewa:
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Wannan yini da za a tsayu gaban Allah ranar alkiyama, yauma, wata rana ce wadda za a tayar da halittun Allah. Yaqumun nasu, mutane za su tsayu su fito, min quburihim, daga cikin kaburburansu, lirabbil alamin, ga ubangijin talikai, mahalicin kowa, mahalicin komi. Shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ai alkhala'iqi, lokacin za a tayar da halittu gaba ɗai, li ajli amri, saboda umarninsa, lahum, da yayi, bizalika, da haka nan, wa hisabuhu, da hisabin da zai yi ma kowa da kowa, wa jaza'ihi, da kuma sakamakonsa da zai yi, lahum, gare su. Wannan kuma abu ne mai sauƙi, Allah ya tada halittu cikin sakan, kowa ya tashi lahiya lau, baya da matsala, baya da wahala ga Allah ta'ala. Domin Allah ya bayyana muna a cikin wata aya ta Alƙur'ani cikin Suratu Yasin da ke tabbatar da duk sanda Allah yake so ya yi abu, ce ma abin ɗaya zai yi, zamo, sai ya zamo, kamar yadda Allah ya ce innama amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin maganar Allah madaukakin sarki da ya ce innama amruhu, lalle ne tabbas haƙiƙa abin sani yadda umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake, idza arada shay'an, idan ya yi nuhin wani abu ko menene, an ya kula lahu kun fayakun, cewa ɗaya zai ga abin zamo sai ya zamo, kasance sai ya kasance. Don haka sadda Allah ta'ala zai halicci duniya ga jama'a, ya yi shawara da wasu? Gaba ɗaya mu nan cikinmu, sadda Allah zai halicce mu gaba ɗaya, ya yi shawara da wasu? To wagga duniyar da ya ruhe da sammai, da wagga ƙasar da Allah ya shinhiɗa da muke a kanta, sadda Allah ta'ala zai halitta su ya yi musu haka, ya yi shawara da wasu? To haka nan sadda Allah zai kashe mu gaba ɗai, yana shawara da wasu? To haka in Allah ya ga dama, ranar da zai kai da halittu daga cikin kaburburan ranar alkiyama, bai shawara da kowa, cewa ɗaya zai yi gare mu, ku hito daga cikin kaburbura. Da ƙudurar Allah da irada kawai sai rayuka musu dawo, komi ya zama haɗe, sai mu yi ta hitowa, mu yi ta miƙewa, sai a tara mu gaban Allah don awa kowa bincike, a yi hisabi, kana a raba littafai, sai awa kowa rakiya inda za a kai shi. Allah ka sa a yi muna rakiya zuwa aljanna. To sai mun yi imanin ƙwarai zuwa ga Allah, mun zama mummunai. Sai mun yi musulunci mai kyau, mun zama musulmi na ƙwarai. Sai mun yi taƙawa duk inda muke, zan muna tsoron Allah, kada mu saba ma Allah bayyane ko ɓoyi. Waɗanga ni'imomi Allah yana zuba su ga waɗanda yake so daga cikin bayansa. Allah ya sanya mu daga ciki. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba da magana yana cewa:
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Ubangiji ta'ala ya ce kalla, haƙiƙa tabbas, inna kitabal fujjari, lalle ne littafin bayan Allah kangararru, fajiran bayi, masu yajin rai ga kahirce ma Allah da butulce ma Allah, su yi wa ran suke so don tara dukiya ko don tara abin duniya. Almudaffifin almazkurin, waɗancan masu tauyewar haƙoƙa wajen aunacewa ne, wajen sikeli ne, wajen mi, wajen mi, almazkuri ne waɗanda an ka ambata, li'annahum ahlu fujurin, domin su masu tauyewa bayan Allah haƙoƙansu a wajen mu'amaloli su ne ma'abuta fajirci, wa khurujun an ta'a, da ficewa daga yi ma Ubangiji ta'ala biyayya, daga ficewa daga yi ma Allah ta'ala da'a. Ashe ba sai mutum ya yi zina ko ya sha giya ko sai ya yi liwaɗi ko mace ta yi maɗigo ko mutum ya tai ga dabbobi ko ya tona kabari ya ɗebo nama ko ya je ya yi giba ko ya yi ƙarya ko ya yi sata ko ya yi shirka ga Allah ko ya ƙi yin sallah cikin lokaci ko ya walakanta ayoyin Ƙur'ani ko Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah ko ya tozarta uwaye ko ya tozarta iyali ko ya walakanta 'ya'ya, ba su kaɗai ne laihuka bijire ma Allah ba. A'a, ta sayi da sayarwa, Ka tauye ma wani haƙƙi ne ko ƙwara nawa ce cikin abin awo, to bijire ma Allah ne, fajirci ne, sabon Allah ne. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmi, kamar yadda Allah umarce mu mu bar shirka, mu bar kaza, mu bar kaza, to nan ma Allah ya umarce mu mu bar tauye ma ‘yan uwanmu haƙoƙinsu a wajen mu'amala ta sayi da sayarwa. Shi yasa ga Saudiya, duk kasuwancin da ake yi Saudiya bisa ga awon sikeli aka yi. In nama za ka saye, sai ka ce na kaza, in naman nan sai a ɗauka aza ga sikeli, kuma sikeli na gwamnati ne, don gwamnatin shari'ar musulunci ta, gwamnatin Alƙur'ani, gwamnatin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a auna, sai kana gani, sai agogo ya gwadi awo 30, kuɗin awo 30 riyal kaza, sai ka ƙetare ka bayas. Babu gyara min, babu ƙara min, babu daɗa min, irin wanga al'ada ta Bahaushe. Ko kaiwa ya sai ya ce, "A ba mallama, ɗan kyauta min," sai a ƙara min. To wannan kyauta haramun ce. A auna ma zogala ta naira 1000, ga tasar 1000, ga tasar 500, an auna ma ta 1000 ansa hake ko wace ɗan kyauta min don gobe, sai ta ɗibo zai ma wannan kyauta haramun ce. To kuma duk mafi yawan al'umma mu haka ake. Sai a ga liman geme ya kusa kai ga cibiya, amma yana ce mai yariya ɗan kyauta mun. Allah ka tsare mu daga cin amana. To duk su ne ranar lahira mutum ya yi salloli a hatar mani a ƙwace a raba mutane. Saboda haka ba yana nan shari'a a dace wa mutane hannuwa ba. A'a, ka yi adalci, in yi ma adalci, ka yi gaskiya, mu yi gaskiya, mu tsare haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah, kowa a bashi kaya ne. La darara wa la dirara, ba cutarwa ga kai, ba cutarwa ga wani. Allah ya wadata mu da irin wannan tsari. Don haka wannan ya shahi kowane ɓangare na rayuwarmu ta musulunci. Mu guji cin amana, mu guji zalunci, mu guji yaudara da tauye haƙoƙin masu haƙƙi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin haka nan. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, inna kitabal fujari, lalle wanda kidnapper sun ka ɗauka, wanda an kai tawa buloli ne, inda kun ga bidiyo, bayani ya tabbata cewa Allah ya karɓi rayuwarsa, ya koma gawa. Kuma abin bakin ciki, sun amshi kuɗi miliyan 10. An sai da ƙadarorinsu da kayayyakinsu da komi, an ciyata iyali ne da dangi ne da 'yan uwa ne don a ceto rayuwa ta yi. An yi uku babu, ba rayuwa ta yi, ba dukiyarsu, sannan ba mutunci, an ci mutunci ne, an ƙasƙanta shi, babu laihin zamne, babu laihin tsaye. Don Allah da girman Allah, jama'a, mu auna muna Allah ya ji sama da wannan. Ko mutum ya auna cewa daidai da wanda aka bugu ne uban mutum ne, ko wan mutum ne, ko ɗan mutum ne, ko ɗan uwan mutum ne. Wannan al'amari, jama'a, ya yi muni. To ba mu da makami wanda za mu iya kama su, ba mu da ƙarfi wanda za mu iya tunkuɗe su, amma muna da makamin da manzon Allah ya sanar da mu, ya ce addu'a silahul, addu'a ita ce makamin mummuni. Muna goma ta tsakiya. Ina kira gare mu duk musulmin duniya, ba na Zamfara ba ko na Arewa ko na Najeriya ko Afirka ba, a'a, duk duniya a taimaka mana da addu'a. Allah ya kawo ƙarshen wanga bala'i, Allah ya kawo ƙarshen wanga musiba, Allah ya kau da wannan jidali, Allah ya hana ci gaba da kama al'umma da yanke musu hukunci, ana karkashe su, ana walakanta su, ana zub da jinainansu. Ya buwaye Allah, ina Fir'auna, ina Numuruzu, ina Haman, ina Abu Lahabi? Ya Allah, wadda ka tayar da waɗancan miyagu, Allah ka tayar da waɗanga. Allah ka yi muna maganinsu. Allah ka dawo muna da amincinmu. Allah ka dawo muna da zaman lahiyarmu. Ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka ba mu lailatul qadari. Allah ka datar da mu lailatul qadari. Allah ka yanta mu daga wuta zuwa aljanna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina warzuqna wa'afina. Allahumma astur awratana wa amin rawatana wa qdi hajatana wa hajati man awsana bid-du'a'i min al-mu'minina wal mu'minati was-salihina was-salihati wal-qanitina wal-qanitati wat-ta'ibina wat-ta'ibati was-sa'imina was-sa'imati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات بسر أسمائك الحسنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.